Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabbu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar mai tana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi. Sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan. Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabbu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar mai tana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi. Sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan.
Hanan, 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 ke!
Na Umma.
Ha! Haba Hanan. Me yasa wai ba za ki cire damuwa a cikin zuciyarki ba ne? So ke sai kin haifarwa da kanki matsala?
To Umma, ni yaya zan yi? Wallahi na gaji da wannan zaman haka. Ya ishe ni, Umma.
Ki haƙuri Hanan. Allah ya san da mu kuma shine zai mana maganin wannan matsala. Amma bai kamata ki riƙa saka damuwa a cikin zuciyarki ba.
To Umma, insha Allahu zan cire wannan damuwa akan hakan.
Kin ga yanzu tunda masu gidan nan da suka ba mu muke zaune suna da bikin yarsu da za a fara gobe. To shine yasa na shirya zan tafi, kin dai sani sarai dama na gaya miki, tunda kuma ɗinkin bikin nan sun yi mana mu ma. Zan je ne yanzu in je tunda gobe za a fara, kin ga dole za a samu abubuwan da za a yi in kakkama musu 'yan ayyukan da za a yi kafin goben ko? Yawwa, ki shiga ciki akwai sauran tsaki yana nan a kicin, ki ɗauka ko ɗan malele ne ki ci. In ya so da daddare in zan dawo da magariba abin da na samu, tunda dai na san ai Hajiya za ta zuba min abinci in taho da shi, sai in taho miki da shi ko?
Yana Allah ya kiyaye, sai kin dawo.
Sai na dawo.
Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabbu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne.
Haƙuri zami. Ba mu muke da ikon tsara wa kanmu rayuwa ba. Allah shi yake da ikon tsara mana rayuwa. Saboda haka haƙuri zaki.
Haba Suleiman. Ka san idan baka yi gaggawan taron iyayena da maganan aurenmu ba, ka san komai zai iya faruwa? Za su iya zaɓa min ga wanda zuciyarsu ya ɗauka, ni kuma gaskiya ba zan so haka ba.
Zan yi duk yadda zan yi gurin ganin cewa soyayyarmu bata samu rauni ko dai da misƙala zarratin ba.
Ka tabbata?
Ƙwarai da gaske, wannan abin da nake gaya miki har zuciyata ne.
To sai ka yi gaggawan ɗauka ta a matsayin amaryarka ka kai ni gidanka. Yin hakan ne zai sa zuciyata nutsuwa kuma in tabbatar ka riƙe ni kamar yadda na riƙe ka.
To Allah ya tabbatar da hakan.
Amin ya rabbi, Allah sa mu dace.
Amin.
Gaskiya Alhaji Bala, ni na gaji da saɓon nan da muke. Na gaji.
Neman matan nan ya gundure ni, ya ishe ni. Wallahi kaga da matan nan ta amince na ƙara auren nan, da duk wannan tunanin ma ba zai zo ya dinga damuna ba. Amma gaskiya na gaji.
Bari in maka wata magana. Ba wani abu ne ita ta jawo duk abin da ya faru, abin da kai wallahi aka ta yi.
Ita ce mana. Ita ce mana, ina mata magana aure wallahi yanzu zaka ga har durƙusawa za ta yi a lokacin ne take min ladabi. Alhaji ni meye ba na yi maka kaza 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 kaza, amma ina mai tabbatar maka da cewa tun kafin in farka a bacci matan nan take tafiya aiki da asuba. Kuma ba ita take dawowa ba sai tsakar dare. A matsayina na namiji.
To bari ga maka wani magana. Ba ta wannan ɓangaren ma. Kar ka manta ba, da yawa mutane sai su ce ba sa son auren mata masu aiki. Irin wannan halin su suke gudu. Sai su ɗauka duk iri ɗaya ne. Ba iri ɗaya ba ne. Wanda ta jawo kanta shi haka take ko a ina. Saboda haka kaga ita ta jaza maka duk wannan ɓannan da kake yi a gari. Eh?
Ka gane ni gaskiya duk yadda za a yi zan yi aure na kawai in huta. Dan wallahi wannan sabon Allah ne nake na ni gaskiya abin
Ba a ce da kai ba haka ba. Ba a ce da kai ba haka ba. Kuma ni ba zan tura ka wani abin da ba abin asha ba. Yadda kake magidanci, matan nan taka ce. Ka faɗa ta ƙi ji, ka faɗa ta ƙi ji. To wanda ya ƙi ji kuwa wallahi wallahi ba zai ƙi gani ba. Kwanta da hankalinka. Ba ni so ka riga da hankalinka akan wannan. Kwanta da ba dai aure ba ta so ba.
Eh.
To kada yi uwa ƙarshe ta kawo ta duk gidan ka fantsame. Bi ta haka. Bi ta haka.
Eh.
Ina gaya maka wallahi wallahi idan kai saki a gidan nan kai za ka yi shara, zan zo same ka da shara a gidan nan.
Allah Allah.
Ayo haka ne mana.
To yanzu tsaya, menene shawararka?
Shawara, ɗora inda aka tsaya. Wata da hankali kana gida, ai an ce randa na ɗaka take samun ruwa ko har ma mai sanyi ko? Da Allah ni ba na sa ido.
Malam Malam Bala, malam tsaya da saurari, saɓon Allah ne ya kamata in.
Ina maka magana, ni ban ce ka yi ba, amma kai abin da ya fi maka daɗi. Tashi mu tafi don Allah, mu je mu samu kofi mu sha wannan ban je ba zabi. Kai ka dafa nan?
Hmm?
Kai ka dafa shayin ne?
Ta tafi. Wannan tun na jiya ne a flax.
Na to ya za a yi? Ai in ga maka kai kaga. Kuma mun je.
Sani rabu shi gafuru ne, afuwan sannan ne.
In tambaye ki mana Halima.
Ina jin ka. Sai dai bana buƙatar jin kalma ɗaya wacce take da alaƙa da aure, saboda ka riga ka gaya min kuma na ce bana ra'ayi, ban amince ba. Ina sauraron ka.
Wa ya gaya miki cewa zancen aure nake so mi da ke? Ni so nake in tambaye ki, na ganki a gida baki fita aiki ba, lafiya? Abin da nake so in tambaya kenan.
Ban gane ka ganni a gida ba. Yau wace rana? Dama ina zuwa ofis ranar Sunday?
To ya haƙuri yar Monday zuwa Friday. Ai na manta ne. Ai haƙuri.
Kana sanar da abu da gangan sai ka tambayi mutum kawai saboda ka wahal da shi ko? To bari ka ji Alhaji, ko ma me za ka faɗa sai dai ka faɗa. Yauwa, aure ne dai na faɗa ba za a yi min shi a nan gidan ba, babu yadda ta isa ta shigo min gidan nan.
Ni da gidana, amma da matar gidan, da abincin gidan, da murmushin matar gidan, duk sun fi ƙarfi na. Matar da za ta tafi aiki ba za ta dawo ba sai tsakar dare, wani lokacin ma ta je ta kwana a can, shine na ɓallo magana aure take fushi da ni. A yi mu gani. Alaikum. Yau kuma? Me yasa ba za ki zauna ba?
Wata alfarma na zo nema wurin fatan za a duba.
To ina jin ki.
Alhaji, ina so ka yi min izini don Allah in nemi 'yar aiki. Aiki ya yi min yawa a gidan nan. Idan na tafi ofis in dawo late, sannan kuma ga ayyukan gida. Ayyukan sun min yawa.
Maganar 'yar aikin ne shine ni sai na nemo miki? Ke me zai sa ba za ki nemo ta da hannunki ba?
Wannan ba matsala ba ne in dai ka yi min izini.
Na miki izini ki nemo ta tunda ke za ki biya ta. Ai ni ma ma'aikaci ne.
Sai alfarma ta biyu.
To, ina ji.
Na daɗe ban je Kano ba. Ina so a yi min izini in je in ga iyaye da 'yan uwa.
Sai ki je, Allah ya kiyaye.
Na gode. Abin da kake buƙata?
Ba komai. Wallahi duk ladabin ki sai na ƙara aure.
Sai ka kama ka nuna duk yadda abin ke tafiya. Ka gani? Komi ka sani a sanin ake yin shi. A sanin ake yin shi kuma gani.
Eh, haka.
Eh. Sai ta baka yaya.
Ka ji irin shakar da na ji kuwa? Wallahi da kaina na saduda na zubar da makamaina. Ni abin da na yi la'akari da shi a zamanin nan namu, mata so suke su karar da maza kakkaf.
Ba haka ba ne, kowace da irin nata tsarin. Kurum. Kawai da ta ganka ne kawai za ta cika da yaƙi, kawai ta ce mu da yaƙi gaba ɗaya ce. Wallahi in ka ba da ka ba duk abin da kai da kuma ka ba da maza. Kai da Allah. Kaman kai.
Idan kana wajen ka ga abin da ya faru, kai ma dole ka saduda. Kai, ni fa dama can ina da niyyar barin wannan abubuwan da nake.
Ai, ƙwarai kuwa.
Ni wannan saɓon da nake na bi wannan yarinyar, bi wannan matar, ni ya ishe ni fa. Ya ishe ni gaskiya, gwanda in haƙura da yadda matata take mun wulaƙanci, ta fita da asuba ta tafi aiki sai tsakar dare.
Ka bai ba. Ka bai ba. A ba zai yi wannan ba zai yi ba. Ni ji da wancan magana. Na farko dai ɓanna kan an daɗe ana yi. Sai dai Allah ta tara kawai dai ya yafe.
Eh, haka ne.
Kuma kai haƙuri wai mace ta fita daga safe sai da asuba ta dawo ko da dare ta dawo, shine fa ban yarda da shi ba.
Eh, eh.
Ai nan kuma an sake tafka wata saba. Ka buɗe mata hanya da lasir ɗinta ko ciki ta zo da shi gida da takardanta a hannu na rijista ka buga su tamfi kai ne. Kai da Allah gudu a gaba da mutane. Za ka ɗauki takalma ka je karate ba gaira ba ɗan dalili ga tafiya a gaba. Kai wallahi abokin ɗan da kwankanwa wallahi ba zai rasa kora ba.
Eh, ba zai rasa ba. Eh, ba a fatan ta yi jini.
Ha! Yau dole ta yi ran da duk aka ce a kankare shi a sa magani a dole ko jini ya fita. Kora na warkewa ne ba jini bai fita ba.
Haka ne.
Kai kana wannan magana da Allah kai kaga ka shirya in za ka shirya.
A'a, zo zo ka duk irin maganganun nan da kake mun ma kai ma fa kasa ƙara auren nan fa kai.
Kada a
Yi mana.
Ni da kace maka na kasa ƙara aure, to ko yanzu ko gobe na ga dama zan yi aure na.
Yi. Ƙwarai kuwa.
Ai ba ta kuka ka taba jin kuka mace mata ta. Kada.
Ina kike, Halima?
Alhaji, lafiya ba kai bacci ba har yanzu?
Ƙarfe nawa yanzu?
10 saura. Alhaji, kai haƙuri don Allah. Wallahi yanayin aiki ne yawa. Ba a san raina na bari har wuri ya ƙure ba, kuma mun riga mun fara aikin ceton rayukan jama'a, kaga ba na bari in taho ba.
Ku ba ku da lokacin ceto jama'a ne sai tsakar dare? Sai ƙarfe 11, 12 na dare. Saboda me? Sannan kuma idan na yi magana aure a gidan nan, ke kike fara complain kike cewa ba kya so.
Ka yi wa Allah, don Allah ka rufa min asiri. Alhaji, Dan Allah. Alhaji, ka bar maganar auren nan, wallahi ina ƙoƙarin kiyayewa kuma insha Allahu zan ƙara yi. Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji. Dan Allah, yanayin aikin ne, wallahi ba daga ni ba ne. Ka yi haƙuri dan Allah Alhaji.
Na ji.
Ka ci abinci?
Ai na zan iya cin abinci ba kenan.
To shi ke yi haƙuri, mu je ciki, zan ɗan shirya maka wani abu mai ɗan sauƙi yanzu ka ci kafin ka kwanta. Yi haƙuri. Mu je ciki.
Ki sa ni a gaba kuma kenan.
Haba, ka huce.
Ki shige na ce.
Daɗi na da kai, in burinka ya tashi wallahi sai a hankali. Na dai ba da haƙuri na.
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan, Hanan. Mun
Wallahi mun sha hanya kan baki ji ba ciwon jiki yadda kika san ni na goyo motar ba ita ta ɗauko ba, wai dan ma motar gida ce. Kai, tafiya yaƙin azaba.
Hanan! Hanan! Ki ka hajiya ruwa mana. Haba. Kuma a ce har sai an gaya maka ma an ce kai ai ka san abin da ya kamata.
Ina yini?
Lafiya lau. Yan mata, lafiya lau. Lafiya kalau Hannatu, ya karatu?
Alhamdulillah.
To sannu ko? Yan mata.
Na'am.
Lafiya. Daga yarinya a gida, ina makarantar?
Wallahi hajiya tana zuwa makarantar, sun dan samu hutu ne kuma kafin su koma jaraba amma za su fara.
To yanzu zaman gida kake bata komai? Allah hajiya. Ah, ai ko ina ganin da zai yiwu hajiya da kin bani ita na tafi da ita. Wallahi kin ga bani da yar aiki, aiki yayi min yawa a gida. Ta sai ta dan taimaka min tunda kin ga ita ai iyata ce, sai ta taimaka mini in ya so in wata ya kare sai in dinga maimakon haka nan din sai in dinga bata abin da ya kamata a dinga bayarwa. Kin gani ai ayi wani abin da shi ko?
Haba hajiya. Wallahi kin ga zaman ma da take yi din da bakinta take gaya min tace ta gaji da zaman haka. Amma kuma hajiya me ka zancen biya a tsakaninmu?
A to ai saboda sha'anin karatu ma a rage wani abin ai.
Haba hajiya, ai kin fi ƙarfin nan. Haba, haba. Ai yanzu mun riga mun zama ɗaya. Sai dai a ce Allah ya bar zumunci. Eh, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki. Kar Allah ya gaji sheku.
Amin ya Allah.
Gode fa.
Amin amin.
Ya ƙara
Ba komai wallahi, ba yi wa kai ne ai.
Ki sani cewa Hanan, wannan tafiyar da zaki daidai take da a samu wuƙa ko kuma takobi a dinga yayyanka jijiyoyin da suka riƙe jikina.
Tafiya ta, tafiya ce ta dole. Amma ba ina nufin idan na tafi na manta da kai ba, Suleiman, kana raina. Kar ka manta da ni Suleiman, kamar yadda ba zan manta da kai ba.
Dan Allah Hanan, idan kika tafi, ki sani a ranki a koda wani lokaci. Ina tabbatar miki da cewa ba zan taɓa kula wata ƴa mace a nan ba. Ke kaɗai ce Hanan nake so, ke kaɗai kuma nake burin in aura a matsayin matata.
Ka riƙe a ranka Suleiman. Ina son ka a cikin raina, kuma ina so ka zama uban ‘ya'yana. Hakika, rabuwa ba ta da daɗi Suleiman. Sai dai mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Allah ya riga rubuta dama haka ne. Idan na je, zan ina kiran ka waya. Tunda gidan da zan je ni, insha Allahu ba za su rasa waya ba. Tunda na riƙe namban ka a kaina Suleiman. Amma don Allah ina so kar ka sa komai a cikin zuciyanka.
Wannan maganar wayar da kika yi min har ta sa sanyi a cikin zuciyata. Domin na tabbatar da gaske ba za ki manta da ni ba.
Kar ka damu, ni ma ƙarfin hali zan yi.
Na gode.
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan,
Hanan. Duk da dai na fi kowa sanin halinki. To amma shi ɗan adam kowane lokaci yana iya canza a rayuwa. Kin dai ga matan nan ba wani abu ne ya haɗa mu da su ba. Zumunci ne da mutunci sai maƙwabtaka. Don Allah ki riƙe amana. Ki riƙe amana. Idan ba a baki ba kar ki ɗauka Hanan. Banda munafunci, banda gulma da kinibibi, abin da babu ruwanka ka sa ido kai kallo. Kuma dan Allah banda ƙazanta. Kin ji ko?
Insha Allah Umma zan kiyaye duk abin da zai kawo matsala tsakanina da Hajiya.
To na gode.
Sai magana jarabawa. Na gaya mata. Idan lokaci yayi za a faɗa sai ki dawo ki zo ki. In ya so sai ki koma. Idan Allah ya sa sakamakon ya fito kuma sai a kai muku a sama miki wata a can.
To Umma, na gode, na san zan tafi su Nana ba za su dawo ba. Dan Allah in sun dawo Umma ki gaishe su ki ce musu na wuce.
To zan gaya mata. Ki kula da Allah. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Amin Umma, na gode.
Mu je in raka ki bakin ƙofa, tana da waje suna jiran ki. Bismillah.
Hanan,